Da za mu ɗora kan zargin komawar madugun Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso cikin jam'iyyar APC ta su Sani Makale da Honorable Balaraba Sani Ƙoƙi, shugaban ƙungiyar kundin bala da jula-jula na Kwankwasiya, ya shigo yana biya wani karatu gami da bayyana matsayarsa akan wannan batu.
Duk da irin dai wannan maganganu da ake ta yi a kan social media, har yanzu dai ba mai confirm din cewa shi Madu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana da sha'awar ya bar wannan jam'iyya ta NNPP ba ya koma cikin jam'iyyar APC. Amma idan ma haka ne, duk da dai ni ba zan bi jam'iyyar APC ba, amma ina tare da Abba. In ma haka ne, jagora yana da gaskiya, domin da zama da munafiki wanda zama da ɓarawo. Ba zai yiwu a ce da can kun haɗu kun ci mutuncin mutumin nan ba, kun masa duk abin da za ku yi masa, da kabal ɗin Bari da kabal ɗin shi Atiku Abubakar ɗin da suwaye duk kuka yi tunanin cewa lallai sai kun mai da shi a ƙasa, amma Allah Subhanahu wata'ala ya da shi. Kuma kar ku manta fa, su wa'annan kabal ɗin Buhari ɗin da su aka haɗu aka ƙwace wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zaɓen da ya ci a jihar Kano 2019. Sannan 'yan Atiku ɗin nan da 'yan gidan su Mundawa ɗin nan suka yi ta murna ya za a yi da za a ƙwace kujerar nan. Amma shi kuma Bola Ahmed Tinubu ya yi iya ƙoƙarinsa, duk da ba abin da ba a yi ba na mahasada da munafukai da lallai sai an ƙwace wannan zaɓen 2023, amma ya ƙoƙari ya nuna a'a. Ta Allah ku kanku adalci. Shin Kwankwaso zai koma cikin wa'ancan mutanen ne su haɗe da shi idan sun samu nasara su ƙara gallaza masa abin da suka yi masa, ko kuma ya je wajen wannan abokin nasa wanda suke tare? Ni fa ban ji haushinsa ba, amma ni ba zan bi jam'iyyar APC ba, ba na yin ta, ba na son ta, amma ina tare da Abba Kabir Yusuf, kuma har yanzu akwai soyayya tsakanina da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Wane ne suka zo suka taimaki jam'iyyar APC din, suka yi mata aiki, kuma aka zo aka ci amanarsa? Haka fa mutanen nan suka dinga cewa idan ya isa ya fito ya kafa sabuwar jam'iyya ya ga zai ci zaɓe, to kuma bai ci zaɓen ba. Shi ma Bola Tinubu fahimta ya cewa wa'annan mutanen gabaki ɗaya fanko ne, su ba su da komai.